Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ke muku. Ministocin kuɗi na ƙasashen AES an yi wani taro a Lome na ƙasashe masu aiki da CFA. Ministocin nan suka tashi suka tafiyansu, har a cikinsu da Premier Minister namu Ali Lamine Zeine. To menene sababin haka? Sababin haka shine na cewa wani ɗan rikici ne wanda bai ma kamata a ce yana nan ba, na shugabantan kan UEMOA. UEMOA yanzu ita ce ake kira Union Economique et Monétaire Ouest Africaine. To UEMOA an kafa ta, ƙasar Faransa ta kafa ta, ta tilasta ma ƙasashenmu a 1962. Ta ƙumshi ƙasashe guda takwas. Ƙasashe bakwai a cikin wayannan ƙasashen ƙasashen mulkin mallakan Faransa ne: Burkina, Niger, Mali, Togo, Cote d'Ivoire, Senegal. Sannan na takwas kin shine Guinea Bissau, wanda ta shiga cikin wannan ƙungiyar ita kuma daga shekara 1977. Inda Faransa ta tilasta ma ƙasashe namu na Afirka Faransa fa, sannan kuma ta tilasta mana da cewa mu sa hannu a yarjejeniya. A ciki akwai na cewa ministocin kuɗin mu dole kowace shekara sai sun kai rahoton kuɗi, nawa muka kashe, nawa muka samu, nawa muka ajiye. Sannan kuma Faransa ta riƙa aiko mana kuɗi da abubuwa da yawa wanda suka kumshi arzikinmu da kuɗaɗenmu gaba ɗaya. Hamma abun da ya yi mana saura ko abun da muke ajewa na budget mu na kuɗin ƙasarmu, sai dai mu aje shi a cikin bankuna na Faransa wanda suke kiran shi Banque d'Opération ko kuma Compte d'Opération na Trésor kin France. To cikin ƙa'idodi shugabantaka UEMOA, ana ba ministan kuɗi ne na kowace ƙasa ya yi shekara biyu biyu. Yanzu nan 11 ga wannan wata namu na juillet 2025, sai ya zo juyi ne na ƙasa ɗaya a cikin ƙasashen Afirka, wanda ita ce ƙasar Burkina Faso. Tun kafin lokacin nan ya zo, Cote d'Ivoire daman shugaban su Ouattara, tun da yanzu Cote d'Ivoire ita ce ministan su na kuɗi, shi yake shugabantar UEMOA, shekara biyun shi nan ta ƙare, suke ƙoƙarin ka a bar ma wata ƙasan AES su shugabanci wannan abu. Sababi bayyanannu ne. AES yanzu suna so su yi tafiyansu na harkan kuɗi nasu na kansu. AES suna so arzikinsu ya zamanto su ne suke da sai da arzikinsu da kansu. AES suna so duka wani kulla-kulla da aka yi da Faransa fa su kubce daga wurin, ya zamanto akwai inci na harkan kuɗi, na harkan kasuwanci, ba tare da mun je mun jingina da ƙasar Faransa ba, ko Faransa ta san kuɗin mu nawa suka yi ko suka ta. To sai aka ce ba zai taɓa yiwa ba a bar ma Burkina Faso, ƙasar AES, wani abu. Shine a taro da aka yi ranar 11 ga wannan wata na juillet 2025 a garin Lome a ƙasar Togo. Cikin taron da aka fara da ministorin kuɗi na AES suka ga da cewa ba za a ba Burkina wani abu ba, sai suka tashi suka tafiyansu daga wannan réunion kin, daga wannan taron. Ƙarshe taron nan da su sauran ministorin da suka zamna ci gaba da shi har aka ƙare, ba a zaɓi wane ne zai shugabanci abun ba, sai aka bar ma UEMOA har yanzu a hannun ministan kuɗin Cote d'Ivoire a wani lokaci. Yanzu decision kin zaɓen wata ƙasa za a ba, tun da haƙƙin Burkina Faso ne, dole sai an bata wani abun. An kai wannan decision kin za a ɗauke ta har taro da za a yi na shugabannin ƙasashen UEMOA. Yaushe ne za a yi shi? Sai dai mun gani. Anan abu da yake bayyana mana shine na cewa musamman ma mu yanzu muna magana Afrique de l'Ouest, Afrique tamu ta yamma, duka wasu ƙungiyoyinmu nan, ko sai da yawo kin, ko UEMOA kin, ko BCEAO, ko harkan diplomasiya, ko harkan siyasa, ko harkan kuɗi, duka ba mu ne muke ɗaukan decision kin kanmu ba, sai an faɗa mana yaya ne za mu yi. UEMOA da mun kafa ta da aka yi don Faransa ce ta tabbatar da cewa kuɗi namu na sefa ita ce take kula da zarganiyan shi, kuma kuɗi namu wanda suke aje a cikin ƙasashenmu ya ne ake da su. AES cikin tafiyan nan akwai rikicin na cewa idan ba a ba Burkina Faso shugabanta wannan UEMOA kin ba, ƙasashen AES suna iya jayewa daga UEMOA, kuma suna iya jayewa daga Franc CFA. Abin da mu muke fata, musamman ma mun gani da cewa za a yi babban taro na shugabannin ƙasashen AES a Disamba mai zuwa kenan, nan da wata 5. Yanzu dai kam ana nan ana jira a gani menene UEMOA za ta yi. Suna jira a ba su umarni daga uwayen gidansu. Su dai AES yanzu suna nan sun kama tafiyansu. Incin kai dole ne sai mun yi shi, ba wani zai zo ya faɗa mana me za mu yi ba. Amma matsala da take faruwa daga wajen UEMOA, an ba su umarni daga wani wuri, kuma suna so su kawo cikas a tafiya, kamar yadda ECOWAS ta kawo cikas har ta yi sababin da cewa ƙasashen AES suka fita. Zan mu gani menene zai faru cikin 'yan kwanaki ko satuttuka. Zan mu gani menene zai faru kuma a lokacin da za a yi taron shugabanni na ƙasashen UEMOA.
Allah ya kawo gyara a gefen namu nan, Allah ya ƙara kawo mana shugabanni masu son incin kansu da kansu, ba shugabanni ba masu jira a ba su umarni daga wata ƙasa ta Turawa don su yi abin da yake gyara ƙasar Turawa, ba ƙasashe namu na Afirka ba. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.